Kamar yadda ɗan malam wanda aka naɗa a matsayin khalifa ya tura mana da saƙo mu ahalin sunna, to ko shakka babu saƙonsa ya zo gare mu. Na farko amma martanin da muke so mu mayar masa na farko, muna son ma mu ƙalubalanci a zaɓen da aka yi masa idan da gaske ma zaɓarsa aka yi. Na farko, lallai yana da kyau a ce duk abin da za a yi a ce an yi adalci, a duba sanin ya kamata kan duk abin da za a yi na al'amuran yau da kullum a tsakanin al'umma, ko kuma ce tsakanin 'yan uwa da zamantakewa. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala cikin Alkur'ani kai tsaye sai zo ya hakaito mana ƙissa ta Annabi Yusufa da 'yan uwansa. Saboda me? Saboda wanda zai yi irin abin da watakila Annabi Yaƙub ya yi aka samu matsala a gidansa, mutum ya gyara. Kuma a wannan kissa ɗin lallai ya tabbata duk mai hankali ya gane cewa wato girma ba shine jagoranci na karatu a gida ba, girma ba shine ilimi ba. Domin Annabi Yusuf da 'yan uwansa, waɗancan 'yan uwan nasa gabaki ɗaya, kusan gaba ɗaya sun girme masa, da shi da ɗan uwansa Bunyamin kusan sun girme masa waɗancan sauran. Shi yasa ma malamai suka ce wancan ɗayan da Allah subhanahu wata'ala cikin kissa ɗin ya ce qala qa'ilun minhum la taqtulu Yusuf wa alquhu fi gayabatil jub yaltaqiduhu ba'd as-sayyarati in kuntum fa'ilin. Wasu malaman suka ce wanda ya waccan maganar shine babban cikin su gaba ɗaya. Wancan a matsayinsa na babban cikin su, kasancewar bayi da ilimi, bayi da karatu, Allah subhanahu wata'ala bai zaɓe shi ya fifita shi ya ba shi annabta ba a matsayinsa na wanda bayi da ilimi, fanko ne. To ko shakka babu waccan kissar kadai ta isa ta haska muku cewa lallai abunda aka yi a gidan shehi an yi kitso da kwarkwata. Kitson da aka yi da kwarkwata, in ta tabbata wancan da yake rudu, wancan da yake hayaniya shine khalifa wanda aka zaba, to ko shakka babu an yi kitso da kwarkwata. Domin na farko mutum ne wanda ba shi da karatun da ya kamata a ce shi ne zai yi jagorancin wannan gida, ko shi ne zai yi jagorancin khalifa na wanda ya mutu. Na biyu, ba da fasahar zance, domin maganganun da ya yi lokacin da aka zo, lokacin da masu karɓar gaisuwa ko lokacin da masu gaisuwa suka zo gurinsu, maganganun da ya shi yake nuna cewa ba da fasahar magana. Sannan abu na gaba, ba da kwarjini wanda ya cancanci ya jagoranci wannan tafiya ɗin. Sannan tambayar da nake da ita a karo na biyu, shin shi kalifan Tijjaniya ne ko kalifan malam ne? Idan kalifan Tijjaniya ne shi, to Sunusi Lamido Sunusi shi kalifan menene? Ai Sunusi Lamido Sunusi shine me? Shine kalifan Tijjaniya. Idan ya zama da cewa shi kuma wannan shi ma kalifan Tijjaniya ne, to kalifofin Tijjaniya sun zama guda biyu kenan. Akwai na gaske, akwai na bogi. Kuma muna kyautata tsammanin sarkin Kano shine na gaske, wannan na boge ne, ba na gaske ba ne ba. Saboda haka saƙon da muke so mu tura wa shi wannan dan malam wanda a karance a babi na karatu ya ƙi halin malam shine, muna son mu tura maka tambayoyi kamar haka. Na farko, ina ne majalisin karatunka wanda a yanzu da ka gaji malam ake sa rai za a ga ka buɗe littafi kana tafsiri, kamar yadda ko da baka buɗe littafi ba, kamar yadda watakila malam ɗin yake yi da ka, duk da tafsirin da ya yi da ka ɗin waɗansu suna ganin ma cewa abubuwan da yake faɗa a tafsirin wasu da yawa ba daidai ba ne, amma wannan maganar ba shi muke yi ba. Maganar da muke koda da ka ne yadda malam ya yi, shin kai ina ne majalisinka wanda kafin malam dama kana koyarwa, a yanzu bayan malam ya tafi da ka zama khalifa, sannan za mu ganka ka zo a matsayin wanda yake zaka gaji malam? A maganganun da kake faɗa na cewa ku kun fi su yawa, kun fi yan ahli sunna yawa, bayan kun fi su yawa, kun fi su ƙarfi da yawa, kaga yawa, kai ba wata gudunmawa da ka bayar wajen adadin yawan ku, domin ba kai ka tattara mutanen ba.
Shi kansa mahaifinka da ya bar duniya ba shi ya tattara mutanen ba. Wanda ya tara mutanen, asali wanda ya tara mutanen su ne malamai guda biyu, kuma su ma sun bar duniya, Shehu Ahmadu Tijjani da Shehu Ibrahim Inyasi. Asalin mutanen nasu ne, shi ma mahaifinka gadar su yayi. Kaga kenan ba kai ba, mahaifinka ma ba yi da wata gudunmawa da ya bayar wajen tara waɗannan mutanen da suke biyayya gare ku. Sannan ƙarfi da kace kuke da shi, abu nawa wanda kuka sa ƙarfin ya gagare ku? Ai kowa da ƙarfi, fa innal quwwata lillahi jami'a. Ƙarfi da kuwa da izza gaba ɗaya ga Allah take, ba daga kai ba, kai ƙarya kake, baka da ita. Saboda haka ba daddagewa ba, ba maganganu ba, ba cewa ba yin alfahari da kayan wane ba. Waye kai? Muna son kafin ka fito ka fara magana, ta yadda na ce baka da azancin magana, a lokacin da kake karɓar gaisuwa, a lokacin ne kake aikawa da saƙon neman rikici tsakaninka da abokan hamayyarka. A lokacin da ya kamata duk kalaman da zaka faɗa a wannan gurin da ake karɓar gaisuwa ya zama da cewa kalamai ne waɗanda za su daɗaɗawa waɗanda suke suna yin ka da waɗanda ba sa yin ka, domin har waɗanda kuka rabu da su a aƙida sun zo gidan gaisuwar waɗanda kake tura musu da wancan saƙon cewa su makiya annabi ne. Wanda idan aka zo aka tace, aka ɗauko littafi aka baje, a nan ne za a gane cewa wato kai ne, ko in ce ku ne asalin makiya annabi sallallahu alaihi wasallama, ba waɗanda kake a wannan suka ba. Sannan kamar yadda na faɗa, abin da ya kamata idan za ka yi ƙarya, idan za ka yi ƙafafa, ka yi ƙafafa da kanka, ka yi ƙafafa da abin da kai ne ka yi ƙoƙari wajen samunsa. Amma ba yanzu ka shiga ƙarƙashin rigar mahaifinka kai barazana ka nuna cewa ka kai ba. Kuma naɗin da aka yi maka naɗi ne wanda yake bai cancanta ba, domin kai baka cancanci wannan naɗin ba. Domin ni na san ko rantsuwa ne ba zan yi kafara ba. A cikin gidanku, a 'yan uwanka, akwai waɗanda da dama sun sha gabanka a karatu, sun sha gabanka a fikihu, sun sha gabanka a iya tafsiri, sun sha gabanka a karatun hadisi, ba sa'anninka ba ne ba. Amma abin mamaki, saboda yawanci duk gidajen idan waɗanda suke malaman suka mutu haka ake yi, ba a duba waɗanda suka cancanta, ba a duba abin da ya kamata. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala da ya je gidan Annabi Dawud alaihi salam, sai ya duba wanda ya cancanta, shine Annabi Sulaiman. Allah sai ya bashi ilimi. Bayan ilimi da ya tara, wani lokacin ma har yana yanke shari'a, ko baban yana yin hukunci dan ya masa gyara. Wato kaga sai Allah subhanahu wata'ala ya fifita ɗan akan uban da ilimi kafin ɗan ya zama shugaban al'umma, ya zama jagora. Haka Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, Allah bai bashi ilimi da ka ba, bai bashi ilimi a matsayinsa na jahili ba, a'a, sai da Allah subhanahu wata'ala ya fifita shi da ilimi da shari'a da iya shugaban da iya alƙalanci tukunna Allah subhanahu wata'ala sannan ya aiko shi a matsayin annabi, a matsayin manzo. Saboda haka to kamar haka ne Allah subhanahu wata'ala yake yin ikonsa. Amma kai da aka tashi sai ka shiga ƙarƙashin rigar shehi, saboda haka sai aka naɗa ka naɗi irin wanda yake akan kumfa, wanda akwai manya-manyan malamai irin su Sharu Sale, irin su ne ya kamata a ce in ma kalifancin za a naɗa, irin su ya kamata a naɗa, amma ba kai ba. Amma wannan shi yake nuna cewa lalle an yi kitso da kwarkwata. Kuma a ƙarshe ni saƙon da nake tura maka, yana da kyau a yanzu kafin ka fara magana, kafin ka fara jin cewa ka isa, yana da kyau a fara ganin tafsirinka, a fara ganin karatuttukan hadithinka, a fara ganin fiƙihunka da kake warware hukunce-hukunce wanda yake tabbas cewa lalle kai ɗin ka tsaya da kafafuwanka, amma ba ƙarya da wanda ya bar duniya ba. Domin malamai ma suka ce, ko in ce masu magana suka ce, ai bijaddin ko bijiddin la bijaddin fahal jaddin bila jiddin bi majadi. Yau da babanka kurin shikenan sai ka zama kana barazana, sai ka zama mai cewa kuna da ƙarfi, sai ka zama mai ilimi. A'a, sai kai ɗin ka zama kayi. Saboda haka mu da wannan saƙon da muke tura maka, ahlus sunna ba sa'anninka ba ne, sun fi ƙarfinka. Waɗanda suka huce ma suka gabata irin su iyayenka ba yadda suka iya da ɗan ahlus sunna, bare kai wanda kai har yanzu ma baka zo ba tukunna.